Irin wannan mazan suna birge mata matuƙa, masu hali guda huɗu. Na farko shi ne namiji mai hazaƙa, mai neman kuɗi, tabbas yana birge mace ko da ba ka ba mace kuɗi. Bari in ba ku misali, idan mace ta tambaye ka kuɗi kuma ta san kana da kuɗi ka hana ta, za ta yi respecting ɗinka, za ta girmama ka. Amma idan mace ta tambaye ka kuɗi, ta san cewa ba ka da kuɗi, za ta raina ka, za ta daina girmama ka, kuma ba za ta taɓa son ka ba. Me nake nufi da wannan abun? Ta san kana da kuɗi ka hana ta, ba za ta damu ba, za ta yi respecting ɗinka. Amma kuma ta san ta tambaye ka baka da kuɗi, kuma ka ce mata, ta tambaye ka, ka ce mata baka da kuɗi, kuma ta gane cewa baka da kuɗin, wallahi girman da take baka in ya kai 100% zai koma 0%. Saboda za ta ce wannan baya chasing ɗin dream nashi, wannan bai da wani aikin da yake ba shi kuɗi. Shi ya sa za ka ga mace tana respecting ɗin ɗa namijin da yana da mota, ko da baya ba ta kuɗi, ya sa ta a gaban mota kawai ya yi yawo da ita, ita darajanta ya ɗagu, mutuncinta ya ƙaru. Ita mace ba idan kana da kuɗi ko da ba ka ba ta kuɗi, to ita abin alfahari ne tana neman wanda yake neman kuɗi. Ba sai ka ba ta ba. Shi kuma wanda yake da shi za ta ringa tambayan shi, ta ringa tatsa shi, tana mai da shi baya, tana mai da shi baya, tana mai da shi har lokacin da bai da shi, kuma ta rabu da shi saboda bai da shi. So neman kuɗi yana da muhimmanci idan kana yana da kuɗi muhimmanci sosai, yana ɗaga maka darajanka. Na farko za ta gani a jikinka, za ta gani a gun ‘yan uwanka, za ta gani a gidanka, za ta gani a al'amuranka cewa lallai wannan yana neman kuɗi. Wannan na farko kenan. Na biyu shi ne namijin da yake da option, namijin da mata suna son shi. Idan mata suna son ka, to ita mace za ta so ka saboda mata suna son ka. Idan mata ba sa son ka, ita ba za ta so ka ba saboda mata ba sa son ka. Me nake nufi? Misali, kana neman mace, wannan ba sai ka ce mata suna son ka ba, a'a, yanayin yadda kake tafiya da ita, you understand, ba ka tsoron rabuwa da ita, ba ka tsoron gaya mata gaskiya, ba ka nuna mata soyayya sosai, za ta ce kana da wata ne shi ya sa ba ka nuna mata wannan soyayyan. Za ka ga tana ta maka hali mai kyau, tana nuna maka soyayya, tana investing a soyayya, tana yi maka kyauta, tana nuna maka soyayya, tana kiran ka a waya, tana maka komai, saboda tana tunanin za ta rasa ka. Kai ma baka nuna mata soyayya sosai ba, tana tunanin cewa wannan yana da wani, yana da option, mata suna son shi. Shi ya sa za ka ga mai mata biyu mata suna son shi, you understand, mai mata za ka ga mata suna so su aure shi, marar mata shi yake shan wahala. Da zaran ka samu mata kana da sauƙin samun na biyu, in baka da shi kuma kana wahalan samun na farko, haka abun yake tafiya. Na uku shi ne namijin da ya yi prioritize ɗin girmamawa fiye da soyayya. Namijin da yana neman mace ne wanda take mutunta shi, take girmama shi, da zaran ya ga cewa wannan yarinyar ba ta da ɗa'a, ba ta girmama shi, zai iya rabuwa da ita. To za ka ga cewa tana ƙoƙarin gyara halinta ko bata da hali mai kyau, saboda ya san me yake nema. Abin da yake nema shi ne a soyayya girmamawa, ba soyayya ba. A'a, duk soyayyan da ba a girmamawa zai iya haƙura da wannan soyayyan. To za ka ga ta gyara halinta. Na huɗu shi ne namijin da baya tsoron rabuwa da mace, kuma in ta yi laifi zai hukunta ta. You understand? Da zaran ya ga cewa tana wasu abubuwa zai rabu da ita. You understand? Saboda me? Shi he choose peace of mind ɗin shi da kuma girmamawan shi. In ta yi laifi kuma zai hukunta ta, because in ka hukunta mace, ita kuma za ta hukunta ka na rashin hukunta ta, za ta ce wannan ba namiji ba ne. Haka mace take. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai. Dokokin soyayya, yanda za ka hira da mace ka ba ta dariya ka tsokane ta, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka gyara kurakuranka ka dawo da tsohuwar budurwanka, yanda za ka samu kwarjini, soyayyan tazara, soyayyar aure. You understand? Yanda za ka fahimci mace, yanda duka ina da shi littafin. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin insha Allah.